Azal, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Miƙewa yayi ya masa nuni yana zuwa. Ya nufi hanyar da Ishaq ya bi. Haka kawai, ba tare da ya san abin da zai tsinta a wajen ba. Da hannunsa ya yi wa masu dafa abincin magana ta biyo shi da sauri, haɗe da furta, "Ku yi imbala." Daga haka ya yi shiru, ya ci gaba da tafiyarsa. Har kunnayensa suka rinƙa jiyo masa maganganun mace, kamar wacce ke kuka, kamar wacce ke cikin yanayin tashin hankali. A hankali ya ja ya tsaya yana soke hannayensa cikin wandon da ke jikinsa. Ya zuba musu ido su uku. Ishaq a tsakiyarsu. Nafisa na magana tana faɗin, "Wallahi sai na kai ƙararki. Me nai miki? Me nai miki?" Ishaq, ita ce fa ta ji min ciwon nan shekaran jiya da ka kai ni asibiti. Dan kawai muna maganar ta a mota ran nan da muka kai maku abinci, ta shaƙe ni, ta ja ɗan kunne na, kuma yanzu ta mare ni. Ta faɗa. Ta faɗa. Na ciri tikitin faɗa da ita, tunda na zagi iyayenta. Hakan na nufin tana iya halaka ni wallahi. Sai na kai ƙararta a mini tsakani da ita. Sannan na kai ta fadar mai fadar Damagaram ko ta Sarki Sanda a mana tsakani da ita. Idan ita mahaukaciya ce, ni ba zan yarda ta kuma duka na ba. Ke ma ki zagi iyayena mana, don kawai na zagi iyayenki? Da ƙarfi Nafisa ke maganar, hawaye na shatata a fuskarta. Don a wajen da Rauda ta ɗauke ta da mari, yanzu a gefen wajen da ta je mata shatin kunne ne a wancan lokacin. Har ga Allah, ita bata ganta ba, da bata bari ta cin mata ba ma, sai jin saukar mari ta yi. A lokacin da suke rigima da ita, mai tsaron ƙofar nan ya ce ba za ta shiga ciki ba. Wacce ake jira ta jima da shiga. Bata san mahaukaciya ba ce Rauda, da bata shiga harkar ta ba. Amma wallahi sai ta kai ƙararta, don ba za ta ci bulus ba. Yaushe rabon duniya da faɗan duka, in ba wulaƙanci ba? A hankali Ishaq ke faɗin, "Nafisa, yi magana a hankali. Na faɗa miki, boss na ciki fa. Kin ga mu je waje na musu maslaha. Ina amfanin faɗan 'yan mata da ku kuma? Mu je waje na shirya ku. Na tabbata an samu rashin fahimtar juna ne." Yana faɗa yana damƙo hannun Nafisa ne. Haka kuma ya miƙo hannunsa da nufin riƙo hannun Rauda. A hankali ta ja baya, tana sakin leɓɓanta na ƙasa da ta damtse, tana dubansa. Ta ƙi yarda ya kama ta, kuma ta ƙi yarda ta bi su. Dakatawa yayi yana kallonta. Tsakani da Allah, da farko niyyarsa sai ya wulaƙanta yarinyar nan, tunda ta ja masa tsaki a mota. Amma a yau gaba ɗaya tunaninsa ya sauya a kanta, har ya zamto yana iya jin ko da wani ya ce zai wulaƙanta ta, to ba zai bar shi haka ba. Da kula ya ce, "Rauda ko?" Rauda ta sake kicin-kicin da fuska, ta ƙi ba shi amsa. A tausashe ya ce, "Ki yi haƙuri, an ɓata miki. Ki yi haƙuri, ta zage ki. Mu je waje na sasanta ku. A nan ba na so oga ya fito ya same mu cikin wannan halin, ransa na iya ɓacewa. Ki yi haƙuri mu je waje ku sasanta, kin ji?" Rauda ta ɗan taɓa baki ta ƙi kama hannun da yake miƙo mata. Ƙasa-ƙasa sosai ta buɗe bakinta cike da yanayin yangar da take ainihin asalin halittar ta ce. A nutse ta ce, "Ni babu inda zan bi ku. Maslaha kuwa ni da ita sai dai a gaban sarki, wanda zai ja min kashedin kar na kuma, in ba haka ba na rantse miki yanzu na fara tsaga fuskarki, don mai zagin iyayena ya zauna lafiya ba a yi shi ba. Shi ma zan yi shiru ne, ba zan amsa shi ba, amma ba zan taɓa ganin girmansa ba." Da sauri ya sake zuba wa fuskarta ido da yanayin furucinta ya saka shi kafa leɓɓanta da ido har ta dasa aya. Ta juya ta fice ta bar ƙofar hankalinta kwance. A hankali ya samu kansa da lumshe idanuwansa don ya daidaita bugawar da zuciyarsa ke yi masa. Yana buɗe ido ya ga Ishaq ya rungume Nafisa a jikinsa yana ba ta haƙuri da alƙawarin tunda ta san gidan su Rauda za su je a sasanta su. Amma ta kiyayi zagin iyayen mutum. Wasu fa akan iyayensu mahaukata ne. Kansa ya ɗauke sanadiyyar wayarsa da ke ƙara da ta fara vibrating. Wayar mutum biyu kawai ke kiransa da layin ma su kaɗai suke da shi. Mahaifiyarsa Da mahaifinsa. Don haka tana fara vibrating ya zuba idanuwansa yana karanta sunan kamar haka: Mai Martaba. Idanuwansa da suka ɗan canza kala ya juyar a hankali. Ya ɗaga kiran, can ciki ya yi sallama sannan ya saurara. Sallamarsa ya amsa da sauri, ba tare da ya tsaya ja masa aji ba kamar yadda ya saba. Hakan ya sa ya sake gyara tsayuwarsa yana sauraro. Umminka ce, tun jiya da daddare muka ɗan samu matsala, ta shiga ta rufe ƙofa. Na zata za ta buɗe min da safe, ta ƙi buɗewa. Na kasa haƙura, na sa aka kirawo mai gyara ya ɓalla min ƙofar. Shi ne na same ta ciwonta ya tashi. Yanzu haka muna clinic. Domin ta ƙi yi min magana. Shi ne na ce bari in kira ka, na ga baka kiraye ta ba yau. Tunda ya fara magana ƙirjinsa ke dokawa, zuciyarsa na neman ɓullowa daga ƙirjinsa ta fito waje. Jin ƙarshen furucin mahaifinsa, bai iya ce masa komai ba, sai katse kiran da ya yi, har baya gani da kyau, ya ƙaraso inda su Ishaq ke tsaye, ya ce zan je nan da Ammi ba ta da lafiya, ku kula da shi kawai, kuma kar ka zo, ka san Abba yana nan. Daga nan ya yi gaba da sauri, bai ko tsaya ya kula motar da suka zo da ita ba, don ba zai iya tsayawa har su fitar da motar ba su tsayar da shi. A inda yake ji yake yi, ina ma yana da wata baiwa ta ɓacewa ya bayyana inda yake so, da ya ɓace ya bayyana a jikin mahaifiyarsa. Yana fitowa da sauri ya sha gaban wata adaidaita, bai tsaya jira ba, ya zagayo ya shiga yana faɗin, "Clinic Nandu za ka kai ni." Mai adaidaitar ya kasa motsawa, saboda budurwar da ke cikin adaidaitar zaune tana amsa waya. Sanin kowanne a garin Damagaram idan har mace na cikin adaidaita, namiji ya tsayar da ita, ba za a ɗauke shi ba, ko nawa zai ba mai adaidaitar, sai in ita macen ce ta ba da lamunin a ɗauke shi. Don haka cikin tausasawa mai adaidaitar ya ce, "Ka yi haƙuri malam, ka tsayar da wata na ɗauko mace ce kuma a ciki." Irin wannan lokacin gani yake yi yaushe zai fita ya tsayar da wata, ta yaya ne? Gaba ɗaya ma ji yake yi tamkar ba shi da jini a jikinsa. Dukan wata gaɓa ta jikinsa ta daina aiki, sai dokawar da zuciyarsa ke yi, wacce ta wuce misali, wanda ya tabbata in har yana da hawan jini, to ya hau a yau ɗin nan. Da sauri ya kalli macen da aka ce an ɗauko, yana karkatawa don lalubar kuɗin da ke aljihunsa gaba ɗaya. Gaba ɗaya ya ciro, 'yan jaka goma-goma sababbi ƙalƙal. Lokaci guda yana shaƙar ƙamshin da ke jikin mayafinta, haka kuma yana dubanta. Ya samu kansa da jin zai iya faɗa mata inda zai je, ya san za ta aminta su yi tafiya tare, ko don furucin da ya ji ta yi a kan iyayenta. A tausashensa yana kallonta, sai ya ji nauyin niyyar da ya yi na ba ta kuɗaɗen nan duka gaba ɗaya. Bai san dalili ba. A hankali ya ce, "Mahaifiyata ce ba lafiya, idan ban takura ki ba, ki bari a ɗan ajiye ni." Ba ta taɓa jin damuwar wani bawan da ta sani ba na neman zama damuwarta sai yau. Ba ta taɓa ɗagawa wani wargi ƙafa ba, komai laushinsa da tsarin halittarsa ba sai yau. Ba ta taɓa ragawa wani don uzurinsa ba, ta bar nata ba sai yau. A hankali ta ɗauke dubanta daga saman fuskarsa ta ce, "Mu je ka kai shi, Aminu," Rauda ta faɗa a hankali, tana ɗauke dubanta a kansa. Tuƙi Aminu yake yi a nutse, ba da garaje ba. A daidai wajen da za su yi kwanar Nandu. Lokacin da za su yi kwanar Nandu ɗin, wani mai mota ya daki adaidaitarsu. Ta daku jikin garu amma bata faɗi ba. Gabanta dai ya yi ratsa-ratsa. Mai motar so ya yi ya gudu, don a lokacin da ya ga adaidaitar bata faɗi ba, da sauri ya so juyo da motarsa ya yi tafiyarsa, don wajen yana kusa da police station ne. Baya son ɓata lokaci. Yanzu za a zo a shiga surutun sai an yi aune-aune, an ga waye marar gaskiya, a yi ta ɓata wa mutane lokaci. Da ƙarfi ya fito daga adaidaitar ya ɗaga murya yana faɗin, "Sani Zakwalam." Wanda aka kirayi da Sanin sai da ya zaro ido jin muryar da ta kiraye shi. A rikice ya taka birki ya juyo da dubansa da kyau don gasgatawa. Ai kam tsaf ya hango Biyamaradi na masa alamun ya gansa. Sannan ya juya ya koma wajen adaidaitar. Aminu ke kiran sunan Rauda, don kusan su mazan direwa suka yi.
Amma ita ba ta iya dira daga adaidaitar ba. Ga dukan alamu ta bugu, don gefen hannunta jini yake yi sosai. Da ƙyar ta ciro ƙafarta ɗaya, tana shirin ciro ɗayar. Gaba ɗaya jikinta ya kwashi rawa, idanuwanta suka tafi luwu suka rufe. Ta nemi dakuwa da ƙasa. Kusan a tare suka tare ta. Mayafinta ya faɗo saman hannunsa, hannayensa kuwa suka tallabe ta. Don Aminu sakar masa yayi, domin kamar ya fi shi kusa da ita sosai. Zuwa lokacin, duk da dare ne, wajen ya fara cika da mutane, ana ta sallallami. Nan da nan aka fito da abin ɗaukan marar lafiya, don a jikin garin asibitin ne aka maka su. Karɓar ta suka yi, suka yi gaggawar ɗora ta lokaci ɗaya. Suna danna wajen da ke jinin, suka shiga tura ta cikin kilinik ɗin. Shi kuwa ya ɗaga ƙafa a hankali, yana riƙe da mayafinta a hannunsa. Idanuwansa suka sauka cikin na mahaifinsa da yayan mahaifinsa, wato Sarki da ƙanwarsa Hajiya Aisha. Sai kuma Sani Zakwalam, wanda ya kaɗa sun, shi ma ya fito daga motar yana faman faɗin, "Oga, wallahi ban san ku ne a adaidaitar ba. Inna lillahi oga, mu je ciki a duba ka don Allah." A hankali ya sau ɗauke dubansa daga kansu, saboda a cikinsu babu mai bin sa da tausasshen kallo, sai dai ba dama a tsayen nan da suke, idan har bai zo inda suke ba, kamar ya wulaƙanta su ne baki ɗayansu. Kallo ɗaya ya yi wa Sani ƙasa-ƙasa, ya ce, "Ka bari mana, ba ka ganin ubana ne? Ka je kawai ku ƙarata da folis." Daga haka ya ƙarasa wajensa a nutse, ya furta, "Barka da dare. Yaya mai jikin?" Mai martaba ne kaɗai ya iya amsa shi. Mahaifinsa gefen hannunsa da ke ɗauke da jini yake kallo. A zuciyarsa yana tunanin ko shi ma ya ji ciwo ne. Hajiya Aisha kuwa takaici tamkar zai kashe ta. Ba wata damuwa ko ɗar ba, don wani jin nauyi ko gudun a ji ta ta ce, "Asibitin ma da mace za ka zo Yusuf? Mahaifiyar taka a kwancen ma sai ka zo da mace don ka nuna wa duniya waye kai?" A hankali mahaifinsa ya kalle ta yana jin kamar bai dace ba. Daga zuwansa ta haushi da wannan bala'in, bayan ta ji ana faɗin hatsari suka yi. Shi wasu lokutan sai ya ga kamar tana nuna wa son kai a lamarin Biyamaradi. Ta cika zaƙalewa da wulaƙantawa da nuna tamkar laifinsa ya fi na 'yarta da ɗanta ne. Nan fa suka zo suka raba rikicin auren 'yarta. An yi wa yarinyar aure da watanni da wani kamilin dattijo ya kawo ƙarar cewa yarinyar na hali na bin maza a cikin gidansa har a saman gadonsa. Da aka tsitsiye ta, ta nuna eh haka ne ƙiri-ƙiri, dole aka raba auren, take zaune daram cikin mutane. Ɗayan kuwa, ƙanin Ruslan, ba a cewa komai, lamarinsa sai addu'a kawai. Ƙaton ɓarawo ne mai sata a ƙasa da ƙasa. Ba a magana. Maganar bin mata kuwa, a cikin masarautar ma, sau nawa yana kawo macen da ba ta aurensa ba, yanzu haka da jikarta ɗaya tasa, amma sai ta rinƙa irin abubuwan nan haka. Bai san mai yasa take yin haka ba. A 'ya'yanta, ita ɗin da kanta, Ruslan ne kawai mai sauƙi. Shi ne mai dama-dama. Shi ne mai dama-dama, mai kamanta rayuwa da jin tsoron Allah. Da sauƙi jikinta, amma tana son ganinka. Tana ɗaki na biyu, ka je Yusuf. Mahaifinsa ya faɗa a hankali, da murya a rarrabe yana dubansa tamkar ba shi ba. Yusuf ya zuba masa ido na 'yan daƙiƙu da karantar sabon salo. Haka ma 'yan uwansa baki ɗaya sai suka zuba masa idon suna mamakinsa. Murmushi sarki ya yi a hankali, ya ɗan dafa kafaɗarsa. Ba don komai ba, sai dai dama shi yana faɗa masa ya fa kiyaye bakinsa a kan yaransa, ya ja abinsa a jiki, shiriya ta Allah ce. Shi dai baya ra'ayin mahaifiyarsa gaskiya. Ta yiwu hakan ya samu nasaba da irin yadda mahaifiyarsu ta tsani mahaifiyar Yusuf ɗin. Ajiyar zuciya Yusuf ya sauke, ya nufi cikin asibitin. Yana so ya ga yarinyar nan, yaya nata jikin, amma ya fi jin sai ya ga mahaifiyarsa, ko da zai iya tunanin wani abin a irin wannan lokacin. A sanyaye ya ƙarasa gaban gadon Mama. A lokacin da ya buɗe ɗakin ya zuba mata ido yana kallonta. Murmushi ta sakar masa a hankali. Ta miƙa hannu tana masa alamar ya zo. Lokaci ɗaya kuma tana bin mayafin da ke naɗe a hannunsa da kuma Da kuma abin jinin da ke gefen rigarsa wajen damtsensa. A hankali ta riƙo jinin, fuskarta na nuna alamun damuwa. Tana riƙo shi tana so sai ya hayo gadon nata tamkar wani yaro. Tana tattaɓa jikinsa da hannayensa ta ce, "Sajan, jini ne a jikinka? Me ya same ka?" Sai yanzu ya ga ashe jinin da ɗan yawa ne ma. Sai ya ji dama ya wanke kafin ya shigo. Don a duniya idan kana so ka ga rikicewar mamansa ya yi ko da atishawa ce, yanzu za ta nemi fita hayyacinta. Da kyau ya zauna yana taɓa fuskarta da ke wani yanayi, yana duba nata hannun mai ɗauke da abin ƙarin ruwa ya ce, "Ruhi, ba fa wani abu ya same ni na hatsari ba. Hatsari ne muka yi a adaidaita. Yarinyar da ke cikin adaidaitar ce ta bugu, amma ba sosai ba ne ba fa." "Yarinya? Ya salam! Budurwarka ce? Ya Allah! Ina take ne? Sajan, tana ina ne? Ya Allah, ga jini a jikinka, an ce 'yar buguwa kuma? Allah ya sa ba wani abu ya samu 'yar mutane ba. Tana ina ne? Kai ni in ganta." Mamansa ke faɗa tana alamun son su sauka daga gadon. Ita da ƙarin ruwa ke jikinta, hankalinta a tashe. Zuba mata ido yayi, yana jin nutsuwa da tarin ƙauna marar misaltuwa a zuciyarsa. A hankali ya riƙo ta da hannayensa, yana son sai ta nutsu. Ya ce, "Mama, ba fa abin da ya same ta. Buguwa ce a hannu, tana wajen likitocin. Ba budurwata ba ce, a daidaita ne kawai muka haɗa da ita. Ina gaggawar zuwa na ganki. Please, kar ki cire ƙarin ruwan. Ke da ba cikakkiyar lafiya gare ki ba." Sai a lokacin ta kalli ƙarin ruwan. Kai, ita fa tun da ya shigo ta ji ta warke daga dukkan wani abu da ya tsaya mata a ƙirjinta. Ko yanzu zuwan su Sarki da Aisha, Sarkin kawai ta iya amsawa gaisuwar da ya mata. Yau shine har da tambayar ta jiki? Ƙwarai ta yi mamaki. Aisha kuwa ta zo ɗin, amma ba ta jin lokacin da ta tambaye ta jikinta ba. Ita ma ba ta buƙata, don ta riga kuma ta rantse wa kanta ba za ta kuma ɗaukan wannan wulaƙancin na Aisha ba. Sai da ya tabbatar da jikinta da sauƙi, sannan ya bar ta. Bayan ya shaida mata leƙawa zai yi ya ga jikin yarinyar. Ita ɗin ma ji ta yi da ma zai yarda ta cire ƙarin ruwan su tafi. Sai dai ta san yanzu kuma ya zo ba zai yarda da komai ba ma. Sai ta bi tsarin likitoci ko da ba ta so. Don ya zauna ya nemi tayar mata da hankali ba komai ne a wajensa ba akan lafiyarta. Aminu ya samu tsaye a ƙofar asibitin da aka saka Rauda. Da sauri ya ɗan duƙa yana ba Yusuf ɗin hannu, don a ɗazu bai san waye ya ɗauko ba, sai yanzu da aka gama komai na lafiyar Rauda aka shaida masa wanda ya ɗauko ɗin. Hakan ya bashi mamaki ainun. Da kula sosai Yusuf ya ce, "Tashi mana, yaya jikinta? Ka san ta ne?" Aminu ya ɗan ɗago ɗin, amma ya kasa miƙe kafaɗarsa da ta Yusuf ɗin don girmamawa. Ya ce, "Alhamdulillah, da sauƙi, sun saka ta barci dai. Na san ta biya maradi, 'yar unguwarmu ce. Ni kuwa ni ke mata ɗan sahu kullum." Yusuf ya buɗe ɗakin ya shiga, yana sauke idanuwansa a saman kanta. Tana kwance laƙaf, tana barcinta da ƙarin ruwa an saka mata. An ɗaura wajen da ta ji raunin, an ɗan sassauto mata da rigar sosai. Ɗauke dubansa ya yi, ya kalli Aminu ya ce, "Ka je ka sanar a gidansu, tunda da wahala su bar ta ta koma gida yau." Aminu ya yi tsaye ya rasa abin da zai faɗa. A zuciyarsa kuwa tunani yake yi, waye zai faɗa wa? Babu wanda bai san Rauda da rayuwar da take yi a gidansu ba. Ba zai so maman Rauda ɗin ta zo nan ta wulaƙanta a cikin mutane ba. Don haka ya ce, "Gidan nasu ne ba kowa ai sa." Ido ya sake zuba masa, yana son gane yarensa. Wani irin gidansu ne ba mutane? Kasa haƙura yayi ya ce, "Ban gane gidansu ba mutane ba. Ina mahaifiyarta ne? In ba mahaifiyarta, ai akwai mahaifinta ko 'yan uwanta." Fuskar Aminu nan take ta nuna alamu na raunin maganar da ke bakinsa. A rayuwa yana tausayawa Rauda, kuma yana yi mata fatan alkhairi. Shi da a ce yana da dama, wallahi da ya raba Rauda da rayuwar gidansu. Rauda kusan kowa a unguwar nan na tausaya mata, don yarinya ce mai mutunta kowa. Idan za ta wuce sai ta gaishe da kai, ko me kake yi. Fuskar ta da sakewa.
Duk irin uƙubar da take gani, tana matuƙar jurewa, ba ta bari tana yawan nunawa kowa ba. In dai ka san ta, ka san me take gani a gidansu, ita da ƙaninta. Rauda tana ganin jarabawar rayuwa kala-kala. A da laifinta ake gani, saboda Mama ta bi kowa ta faɗa masa, ba ta ji, sai yawo, sai menene menene. Sai dai yau da gobe ta wuce wasa. Kowa sai da ya ga asalin wacece Mama, aka dawo daga rakiyarta ake kallonta da halinta. A raunane sosai Aminu ya ce, ba ta da iyaye Biyamaradi, sun rasu a hanyarsu ta dawowa daga ƙauye da 'yan uwanta. Dukansa ne maganar ta yi, ko menene? Bai san lokacin da ya ƙura ma Aminu ido yana kallonsa da bugawar da zuciyarsa ta yi ba. A yanzu haka tana rayuwa gidan ƙanin mahaifinta ne, shi kuwa ba mazauni ba ne. Matarsa ɗin kuwa idan har ta zo nan za ta ɗaga hankalin marainiyar Allah ne. Idan har ba damuwa, ni sai in kwana a waje, da safe zan raka ta, sai in faɗa. Duk da ba lallai ta yarda ba ita maman nata. Aminu ya ida faɗa yana sadda dubansa daga na cikin idanuwan Yusuf. A hankali Yusuf ya juyo da dubansa kanta, ya zuba mata ido. Gashin kanta a barbaje yake saman matashin kan da aka ɗora kanta. Fuskarta a sake take sosai. Lipstick ɗinta har yanzu yana nan saman jan-bakin da ta ɗan shafa. Hannuwansa ya janye da nufin juyawa, suka sauka akan ƙafafuwanta da ke buɗe, farare tas-tas da su, har faratunanta tas-tas da su, har ta tafin ƙafafuwanta a idanuwa kawai idan ka kalla, za ka ga mai tsafta ce ita ɗin, ko halittar ta ce haka, don luwai-luwai suke abin shiga ido. Ɗauke dubansa ya yi, ya sake duban Aminu da furucin da ke saman leɓɓansa, ya ji kamar maganar na neman yi masa nauyi. Tambaya ce a bakinsa, tambaya ce a harshensa. So yake ya yi tambayar, so yake yi ya ƙara jin bayanin abin da bai shafe shi ba. So yake yi ya ji me kenan. Yanayinta na iya tashi tsaye ya ajiye shi a wata matsaya guda. Ita ce irin 'ya'yan nan ne sangartattu da iyaye suka lalata, take ganin daidai take da uban kowa. A ɗazu furucinta a kan iyayenta ya saka shi tunanin, eh lallai iyayenta ba ta haɗa su da kowa, suna gida, ba za ta yarda don ta fito yawace-yawacen da za ta yi abin da za a zage su ba. A yanzu kuma sai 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 yake jin kamar numfashinsa zai tsaya a kan son sanin wace ce ita, me yasa take irin wannan rayuwar a nan. Sai dai ya gaza tambayar Aminu. Kwata-kwata bin diddigin nan ba halinsa ba ne, abin nan bai shafe shi ba. A tausashe bayan ya lumshe idanuwansa ya buɗe a kan Aminu ya ce, "Ka je wajen ka kwana, ina fatan kai baka ji rauni ba." Aminu ya amsa masa cewar shi bai ji ciwo ba. Sannan ya fita ya samu wasu maza da ke jinyar babansu, ya zauna wajensu yana ji a ransa ba zai iya tafiya ya bar ta ita kaɗai a asibitin ba. Ko mahaifiyarsa ya faɗawa ga inda ya kwana, ya tabbata za ta tausaya mata. Kowa ma yana son taimaka mata. Mariƙiyarta ce tamkar kwalba wajen sharri. Tana iya haɗa maka wani bala'in don kawai ka taimaki Rauda ɗin. Yusuf kuwa bai bar ɗakin ba sai da ya daidaita abin kusan gadon da ke iya shaidawar tashinta. Haka kawai ya ɗan sake zuba mata ido kafin ya fice, ya je wajen doctor da ta duba ta, suka ɗan tattauna. Suka ɗan tattauna, ta sake tabbatar masa a asibitin nan ana kwana, ana leƙa marasa lafiya ne, idan ta motsa lallai za a san motsinta, ko da abin ƙararrawar bai yi kuka ba. Daga nan ya koma wajen mahaifiyarsa ya zauna saman kujera suna taɓa fira har mahaifinsa ya shigo, shi ma ya zauna saman wata kujerar. Nan Yusuf ya miƙe da nufin tafiya, sai mahaifin nasa ya umarce shi kan ya zauna. Bayan ya zauna ɗin, ya zamto mahaifin nasa na ɗan hiratarsa. Hakan ya sa mahaifiyarsa sakewa sosai, tana ta yi wa mijin nata fira. Dama an ce mai ɗa wawa. Mahaifin Yusuf sai a lokacin ya samu sallama da kwanciyar hankali a zuciyarsa, yana tuna yadda suka rabu da Aisha Domin a wajen so ta yi ta ci gaba da zazzagin Yusuf gaba ɗaya, sai ya ƙi saka baki. Ƙarshe ma sai ya ce, ai sai haƙuri da addu'a. Allah ya shirya mana shi, ya fi alkhairi da la'antar. Tunda ya faɗi hakan, sai ta rinƙa bin sa da wani irin kallo, ko na menene Allah masani. Wani lokacin yakan so yarda da wata magana da abokinsa ya taɓa faɗa masa. Ok, wani lokaci da suka je jaje irin na family da rashin jin da 'ya'ya dai da sauransu, da abokinsa kuma da ubangidansa mai Damagaram. A ranar ne ya ce da shi, Honorable, a cikin 'ya'yanka ka kiyayi gaggawar furta wa Yusuf wasu kalaman, ka kuma yi ƙoƙari ka rinƙa taro rashin jinsa, domin ku so kuka yi Yusuf sai ya gaje ku. A lokacin ne ya ce da shi, Mai Martaba, Yusuf dai nawa? Ai Yusuf ba zai taɓa duban sarauta ba. Ka gan shi a nan ya faɗa ya kuma faɗa cewar mu riƙe kayanmu. Ta yaya muke tunanin shi zai zo ya rinƙa zama gwamnati na masa albashi? Ya ce idan ba mu sani ba mu sani, shi ya wuce jiran ɗauka da umarni daga gwamnati. Cewa fa ya yi, tun da ya zama ƙaramin ƙwari, gwamna na iya yin yadda ya so da sarki ya raina wa sarauta wayo. Ka san shi matsalarsa, duk abin da zai ja masa wani raini ko halin ƙaranta baya ciki. Ga shi Allah ya ɗaukaka shi a cikin ƙanƙanin lokaci. A yanzu idan ka ji wane ne Yusuf, sai ka yi mamaki. Ko mu mun san Allah ya dasa shi. Sarauta kam idan da rabon 'ya'yanmu su hau da wuri, ta yiwu sai dai Ruslan. Shi ne mai martabar ya yi murmushi ya ce da shi, ba a canza wa tuwo suna, komai gyaran da zai sha. Gaskiya kuma zanen dutse ce, kai ka san jinin da ya isa ya hau. Tunda kuka yarda muka san da lauje cikin naɗi, a je a dawo, ko da ƙasa ta binne idonmu akwai kundin labari. Arzikinsa kuwa dama haka ake so, sai ya ciyar da talakawa da shi. Amma fa ya dace ƙanwarka ta farka daga barci, domin zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana ruwan mazuru sai ya yi. A hankali Honorable Bello ya ɗan juyo ya zuba wa Yusuf ido. A zaunen da yake, mayafin Rauda ne a hannunsa, yana ɗan gogawa a wajen hancinsa, wanda shi da kansa bai san asalin turaren da jiki yake shaƙa ba. Shi dai ya riƙe ya ma manta na meye. Abin da ke a hannun nasa kamar nasa haka ya masa riƙon gaske. Agogon hannunsa ya zuba wa ido da ɗayan hannunsa da ke cikin na mahaifiyarsa. A hankali yana kallon ta tana ta labari yana murmushi. Murmushin ya samu kansa da saki, yana ɗauke dubansa daga kansa. Abu ɗaya ya sani shi ne, da wahala Yusuf ya wulaƙanta a duniya, da wahala ya wulaƙanta saboda baya haɗa su da kowa, bai taɓa yarda ya haɗa soyayyarsu da ta kowa ba. Rabonsa da siyan shinkafar gidansa har ya manta. Idan ya ba da kuɗin cefane, niyya ya yi. Ya jima da ɗauke masa hidimar ƙannensa, ya jima da fito da mahaifinsa cikin manyan ƙwarin ƙasa, domin a ƙasar Nijar baki ɗaya a yanzu mutanen da ke mu'amala da shi, shi da kansa ya san don tsaya masan da yaronsa ya yi ne, ba don shi ƙarfinsa ya kai can ba. Domin a yadda duniya ta zama, idan kai ba kowa ba ne, ba ka da faɗa a ji a gaban kowa. Hakan ne, shi Bello yana da damar shiga inda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama. Idan ma ba shi da sanayya da mutanen, da zarar ya faɗa wa Yusuf, za a neme shi ne yana zaune a saman gadonsa. Lokuta da yawa shi ne ke yi wa sarki hanyar halartar wani taron. A yanzu dai a Nijar, duk wani babba yana ɗaukan mota ne a fak ɗin Yusuf. Haka ma a wasu ƙasashen maƙota. Yusuf ya mallaki fak-fak da dama a garuruwa, kuma duk wata babbar mota yana yi mata nata daban ne. Ya jima da shiga cikin duniyar ba da kwangila a tsarin gwamnati. Mutum ne mai neman ido rufe, kuma a kullum haɓaka kasuwancinsa yake yi. Ya ƙi ya matsa daga Damagaram da garin mahaifinsa ne, saboda iyayensa. A hankali mahaifinsa ya rinƙa jin wani abu mai kama da kunya da jin nauyi. Shin don sun haife shi ne suke wulaƙanta shi haka? Ƙwarai, matarsa tana da gaskiya. Ya dace ya fara yi wa kansa wa'azi, ya duba abin da yake ciki da yaronsa. Daren dai, Bai samu rintsawa ba, domin Yusuf mahaifiyarsa na yin barci ya kwanta. To masu.